Sallah insha Allah. Godiya tabbata ga Allah mai rahama mai jin kai, wanda rahamansa ya bi ko'ina, ya yalwaci kome da kome. Muna gode masa akan ni'imominsa da ya yi mana waɗanda ba su ƙirguwa, kuma muna neman shi tsari akan sharorin an kawunanmu da kuma munanan ayyukanmu. Lallai wanda Allah ya shirya shi ne shiryayye, Allah ya sa muna cikin shiryayyu, kuma wanda ya ɓatar babu wanda ya isa ya shiryar da shi. Allah ya kare mu daga shiga cikin batattu. Muna shaidawa lallai shi Allah subhanahu wata'ala shine kaɗai tilo wanda ya cancanta a bauta masa, ba shi da abokin tarayya, gudanarwa gaba ɗaya na hannunsa ne, kuma shi yake da iko akan komai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lallai Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi da shiriya da kuma ne na gaskiya, don wannan addinin ya zama sama da dukkan addinai, ko da waɗanda suka butulce suna so ko ba sun ƙi ko sun so. A ‘yan uwa masu girma, ina mani kaina da ku gaba ɗaya wasiya da cewa mu zama Allah gwargwadon iya, domin Allah shi ne wanda zai kai mu zuwa ga samun aljannan Allah, samun rahamansa, samun gafaransa. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi a cikin littafinsa, ku yi rigegeniya wurin neman gafaran Allah, wurin neman gafara wurin Ubangijinku, da kuma aljannansa wanda yake faɗinsa kamar sammai da ƙasai, wanda aka tanaje a wannan aljanna ga waɗanda suke masu yin ɗa'a zuwa ga Allah. Allah ya sa ni da ku muna cikin masu ɗa'a zuwa ga Allah. Lalle waɗannan kwanaki sun rage, kwanaki ne wanda suke kaɗan, ba su da yawa. Har yanzu ni da kai mu yi ƙoƙarin amfani da wannan dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana na kasancewa muna raye a wannan lokaci, mu ci riban waɗannan kwanaki, saboda da ni da ku ba wanda ya san yaushe ne Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi rayukanmu mu koma zuwa a gare shi. ‘Yan uwana masu girma, waɗannan ranaku muna a cikinsu har yanzu na wannan wata goman farko na wannan wata na Zulhijja. Waɗannan ranaku suna cike da alkhairai da albarkoki daban-daban. Kamar yadda muka sani, a yau mahajjata sun bar Makka zuwa ainihin Muna a wannan rana ta 8 ga watan Zulhijja, wannan wata mai albarka, wata na ƙarshe a ƙidaya na ainihin shekara na musulunci. Lalle wannan rana ce wacce mahajjata suka tashi suka Makka suka tafi Muna, kuma za su kasance a wurin har su ma kwana a ciki, kamar yadda suka ta saboda biyayya ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan hajjin su ya zama karɓaɓɓe, ya kuma sanya wannan ayyukan da suke zama abin godewa ga Allah subhanahu, ya kuma sanya su ya zamo Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu, kuma ayyukan da suka aikata Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa musu, mu ma anan da muke ya karɓa mana ayyukan da muke yi. Za su yi sallah, salloli guda biyar a cikin wannan wuri na azahar da la'asar da magariba da isha da kuma subahi na gobe. Wannan subahi da za su yi na ranar Arfa ne, wanda yake mun san cewa Arfa, ranar Arfa yana da mahimmanci da kuma girma da matsayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai ladaddaki masu yawa wanda nassosi da yawa sun faɗi a cikin an ambata a littafin Alƙur'ani, a kuma sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ke nuna fifiko na ranar Arafa da kuma matsayinsa. Lallai rana ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala wannan, kamar yadda ya faɗi a cikin Alƙur'ani: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan." Lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta mana yin azumi.
Ga waɗanda suke ba mahajjata ba, har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wannan azumi yana kankare shekaran da ya wuce da shekarar kuma da ya rage, ma'ana shekaran da yake zuwa. Mu sani cewa wannan rana rana ne mai girma, don a wannan rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gabatar da huɗuba na bankwana. Cikin muhimmai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata a wannan rana shine haramta jini ne da kuma dukiyoyi na 'yan uwanmu musulmai. Lallai kisa, kashe juna haramun ne a cikin littafin Allah da sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin ban haushi a yau, wasu yankin mutane abin da suke aikatawa kenan, suna zub da jinanan mutane, suna rusa gidajen mutane, suna rusa dukkan wurare na alkhairi na mutane. Bayan Allah ya haramta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya haramta, har yake faɗi a wannan rana a Arafa yake cewa lallai jinananku da dukiyoyinku haramtacce ne a kawunanku, kaman haramcin da aka yi na wannan rana a kanku, a wannan na kuma haramcin wannan wata naku, sannan kuma haramci na wannan abin nan gari naku, ma'ana wannan gari na Makka. Lallai mu nisanci zub da jini kuma mu ɗauki mataki akan hana zub da jini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta ababen shafi ayyuka da ake yi na jahiliya don a jawo hankalin mutane, musamman waɗanda suka zo a wannan lokaci ba su daɗe da karɓan addinin musulunci ba, da kuma mu a yau. Ababe na jahiliya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta su a wannan rana. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kiraye mu kan kyakkyawawan ma'amala tsakaninmu da matayenmu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku ji tsoron Allah game da mata, domin ku kun karɓe su, kun ɗauke su daga gidajen iyayensu da amana ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, da amanan Allah kuka karɓe su akan za ku kyautata musu kuma za ku zauna da su cikin abin da yake ya dace. Sannan kuma kuka ainihin halatta ainihin farjojinsu da kalman Allah, ma'ana aka ɗaura aure, kuka sadu da su, kuka ji daɗi da su, to ku riƙe su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har umarni yake mana da cewa mu ji tsoron Allah game da mata. Ma'ana yana karantar da mu cewa mu ba da haƙƙoƙan da suke a kanmu a kan game da abin da ya shafi mata. Allah ya ba mu ikon yi ya kuma tsayar da mu akan hanyarsa. Ɗaya daga cikin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan hajji na bankwana shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na bar muku ababen da in kuka yi riko da su wallahi ba za ku taɓa ɓacewa ba har abada, shine littafin Allah da sunnonina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya yi mana wasiya da cewa ya bar mana waɗannan ababe biyu, idan muka yi riko da su ba za mu ɓace ba. Muka yi riko da littafin Allah, dokokin da ke ciki, muka yi riko da shiryatarwa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, al'ummanmu ba za su shiga cikin matsala ba. Lallai wannan wasiya mai girma wajibi ne ga ainihin ɗaukacin musulmai gaba ɗaya, al'ummanmu mu yi riko da shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da musulmi gaba ɗaya cewa a yi riko da littafin Allah da kuma shiryatarwansa da karantarwansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ƙoƙarin yin aiki da hukunce-hukuncen Allah da bin sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin a cikinsu akwai alkhairai masu yawa da kuma shiryatarwa masu yawa. Lallai wajibi ne akan dukkan al'ummar musulmai su tabbatar da cewa sun watsi da dukkan ababe wanda suke manya da ƙanana, da dukkan abin da ya shafi ko kuma ya saba ma Alƙur'ani da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Rayuwarmu ya zamo ya ɗamfara akan littafin Allah, akan sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya zamo shine hanyar da za mu bi, ba biyan hanyoyin wasu ba. Shi yasa muna ƙara jaddadawa ko muna jawo hankalin juna, demokaradiyya wani kawai larura ne ya shafe mu a wannan ƙasa. Da ni da kai mu tabbatar cewa mu yi aiki akan cewa mun kau da ita wata rana ta zamo ba ita ce take jagorantar ayyukan da muke ba na rayuwarmu a yau. Allah ya ba mu iko. Na ce Allah ya ba mu iko. Ban ja amsa sosai ba, saboda mun san aiki ne mai yawa, aiki ne mai girma, ko muna tsoron faɗi, muna tsoron aikatawa. Wallahi mu bar jin tsoron faɗi, mu bar jin tsoron aikatawa. Shine Allah zai taimake mu. Allah ya taimake mu akan haka. Yana ɗaya daga cikin ababen da manzo sallallahu alaihi wasallama ya kira a wannan wuri shine yan uwantaka na musulunci da riƙo da amana da kuma ainihin ya hani zuwa ga cin riba da kuma wasu karantarwa wanda suke mun san su da yawa. Yan uwa masu girma, mu dage a wannan rana na ranar Arfa, mu dage da yin addu'a. Lalle babu shakka addu'a yana da tasiri mai girma akan samun natsuwa da kuma samun zaman lafiya da samun zuciya da rai ya samu jin daɗi, da kuma samun ainihin abin da zai kawo mana arziki a nan duniya da lahira gobe ranar tashi alkiyama. Domin addu'a ibada ce, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce addu'a ita ce ibada. Ma'ana mu yi addu'a ibada ne na musamman. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala kira ma yayi kan cewa Ubangijinku ya kiran ya ce ku roƙe ni lalle zan karɓa muku. Mu roƙi Allah zai karɓa mana. Wallahi wannan bishara ne mai girma. In dai har muka roƙi Allah, wallahi Allah ya ce zai karɓa mana. Shin muna kokonto ne cewa Allah zai karɓa mana? Wallahi in muka roƙe shi zai karɓa mana, babu shakka game da haka. Kar in tsaya in riƙe hannu in ƙyale bana addu'a, musamman a gobe. Alhamdulillah, malam ya ambata a nan akwai addu'a kyakkyawa na musamman na tsakanin magarba, la'asar da magarba, wanda yake lokaci ne mai tsada, kuma a wannan kwanaki na ashirin awa'il min Zulhijja, ɗaya daga cikin goma cikin gomomi cikin kwanaki 10 na wannan ainihin kwanaki na Zulhijja. Wallahi mu dage, mu dage, mu tsayu, mu isar da saƙonmu zuwa ga Allah. Ko ba mu da buƙatu ne, wallahi mu isar da saƙonmu. Allah ne ya ce ka gaya musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Ubangijinku yayye kuwa cewa ku kira shi, ku nemi abin da kuke nema, ku roƙe shi, ya yi alƙawarin zai ba mu. Wallahi bishara ne mai girma. Dukkan buƙatunmu mu zazzage, mu fito mu faɗi kuma mu isar zuwa ga Allah. Wallahi Allah ya nufin ya yi alƙawari zai biya mana buƙatunmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata kan cewa addu'an Zannun, ma'ana Annabi Yunus ma'abocin kifi, lokacin da ya kira Allah subhanahu wa ta'ala yana cikin cikin kifi, ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Babu wani abin da ya cancanci a bauta ma wa face kai ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, lallai ni na kasance cikin wanda suka zalunci kawunansu. Annabi Yunus ya faɗi wannan ne alhali yana cikin cikin kifi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi babu wani wanda zai yi addu'a, babu wani mutum musulmi da zai addu'a da wannan, kowane ne, kowane irin addu'a ne, illa stajaba Allahu lah, face Allah ya amshi wannan addu'a. Saboda haka ni da kai kar mu manta da wannan zikiri, mu yi shi da yawa, sannan mu roƙi Allah buƙatunmu. Muna da buƙatoci da yawa, muna da buƙatoci da yawa. Mu ba Allah, mu nemi waɗannan buƙatocin zuwa ga Allah, kar mu nema wurin wani. Shi yasa nake rufewa da wani waƙa da wani bawan Allah mai cikin masu hikima yake cewa la tashkuna li ghairi rabbika shiddatan, kar ka je kana neman, kana kuka, kana kai kokenka Ga wani Ubangijinka wani tsanani da kake da shi, fa huwa al-alimu wa ghayruhu la ya'lam. Shi Allah shine masani, wanda ba shi ba bai san ma halin da kake ba, bai san ainihin ma yanda zai yi ya biya maka bukatanka ba. Wa idza shakauta ila al-ibadi fa innama aw fa ka'annama, idan har kana kiran mutane kana isar musu da cewa ina da matsala yau, ina da matsala gobe, kamar kana ainihin kai koken, kana kai ƙaran mai rahama ne wurin wanda bai da rahama a hannunsa. Kana kai koken mai rahama Allah wurin wanda bai da rahama a hannunsa, ɗan adam. Wallahi mu roƙi Allah, wallahi Allah zai ba mu. ‘Yan uwa, wallahi mu dage mu nema, kar mu tsaya kawai. Kuma wallahi duk halin da muke, ko mun girman abu, ko mun matsalansa, ko mun yawansa, wallahi mu gaya ma Allah ya alƙawari zai karɓa mana. Musamman kwanakin nan da muke ciki, kar mu bar su, mu yi amfani da wannan dama mu yi, mu yi amfani da wannan dama mu nemi Allah ya ba mu, wallahi Allah zai ba mu. Kar mu tsaya muna koke-koke, kuma mu rage yawan koke-koke ga mutane kullum. Wallahi in ka zama mai koke-koke, har ma wasu sukan kila ma sukan ba mutum suna ma bai san koke. Allah ya sauwaƙe. Ka yi haƙuri halin da kake ciki, ka gaya ma mai sama ne sai ya baka. Wani yake gaya mun jiya, ya ce wallahi ya tashi da dare yana tunanin mai zai ba iyalansa gobe. Ya ce, ya Allah, kai ka bani waɗannan, kai kuma ne za ka bani abin da zan ciyar da su. Ya Allah, ina roƙonka. Ya salloli masu yawa a dare, ya roƙi Allah, ya yi ma Allah ainihin cewa press, ya yabi Allah yabo. Sannan ya ce, ya Allah, kai ne ka bani waɗannan, kuma kai ne za ka bani ikon tafiyar da su. Ya Allah, kai mun gudunmawa. Ya ce mun wallahi, wallahi, shi wallahi bai sani ba, kawai sai ya ga an turo mashi da 50,000 a cikin akawun ɗinsa. Ya ce wallahi har ya zuwa yau bai san waye turo mashi ba. Kawai ka tsaya, na tsaya ina ta koke. Yawan koke ba alkhairi a ciki. Kokenka ga wanda yake mai rahama ne, wanda yake jin koken mai koke Allah, wallahi sai ya sa a baka kuma ya sa ka samu. Wallahi mu yi, mu dage. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ɗabi'un sun san ko ba su roƙa wurin Allah ba, sai su gama cewa ai ba su da buƙata, Allah ya ba su komai. Sai su shiru. Kawai su abin da za su yi shine su yi ayyuka, sun san Allah zai ba su. Wallahi mu yi ayyuka, sannan mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ababen da muke da buƙata ya ba mu, ababen kuma da muka rasa ya dawo mana da su, ababen kuma da muke tsoro ya kare mu. Allah ya ba mu kariya, Allah ya mana kariya. Muna har yanzu muna a godiya kan 'yan uwa da suke ayyuka daban-daban a wannan masallaci. Wallahi mutane suna abubuwa daban-daban da kai da yawa. Da zunnan sakatare ya ce mu wallahi sai kai ta ganin ana ta turo kuɗi a cikin account. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya biya ku da aljanna. Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ayyukanmu. Duk ababen da muke tsoro Allah ya kare mu, Allah ya ba mu kariya daga gare shi. Allah ya sa ababen da muke yi mun yi saboda shi, ya Allah kuma ya karɓa mana. Allah ya sa mu yi ayyuka masu yawa a waɗannan kwanaki da sauran kwanaki da suka rage na rayuwarmu. Akwai yan uwa da suka aiko da tabarmi wanda ɗazu shi ma ɗan agaji yake ce mu to a tuna dai a ambata, na ce ba zan manta ba insha Allah. Tabarmi sun yi ƙaranci wanda wasu sun daɗe har suna zubar da abin nan, suna yanyankewa suna zuba a ƙasa. Za a gansu har wanda ma suka yi sujjada za a gama har sujjada har tabarmin ma suna biyo fuskansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya biyo ya biya wannan da ya biyo fuskansu insha Allah lada ne. Ko algafarta malam, insha Allah shi ma wani lada ne. To amma a samar da tabarmi wanda zai sa mutane su ji daɗin yin sallah, saboda jin daɗin sallah ake so yayin da ake bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. In just a summary, I'm reminding each and every one of us with these few days that remain, that is today, next tomorrow and next tomorrow. Today, alhamdulillah, the have already left Mecca To go and stay and remain in Muna, not Muna here in Niger State, but rather Muna in Mecca in the Kingdom of Saudi Arabia. They are going to observe there. They are going to stay for the whole night. They are going to observe five prayers there: Zuhur, Asr, Maghrib, Isha, and tomorrow Subhi as well. Being it tomorrow as the Arafat Day. Arafat Day is very important in our life. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam made it sunnah for each and every one of us, that is for those that are non-pilgrims, to observe fasting on that very day. It's very important that we should observe fasting of tomorrow. Tomorrow, I'm not calling it Saturday, but I'm calling it the day of Arafah. I'm not calling it Saturday, even though it's Saturday, but the Arafah day felt on it. So it's the day of Arafah. Let's try to see that we observe it. Let's try to see that we observe the fasting of that very day, and let's remind the members of our own family to observe this fasting of the day of Arafah. Because Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam made mention that it's going to erase the sins of last year and next year. The last year, that is the year we are in going, and the year coming in, it is the fasting of the Arafat day will erase those sins, which scholars are saying is referring to minor sins. May Allah subhanahu wa ta'ala forgive us both the minor and the major sins. During this day, it's on Arafat, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam delivered the farewell sermon, which contained a lot of lessons from it. I just summarize few out of them. One, Prophet sallallahu alaihi wasallam made it haram, prohibits on us. He made our own blood and our own properties to be sacred. That means it's haram for somebody to shed any person's blood, and it's haram for anybody to confiscate anybody's property. It's haram and continue to be haram. That is why Prophet sallallahu alaihi wasallam said, your own blood is haram, and also your own properties are haram. Like the way it's haram on you for one to shed it. Like being it sacred, today being it sacred, that is being it the day of Arafah, which is a sacred day and in a sacred month of Dhul Hijjah, and in a sacred month as well, and in this sacred city, that is the city of Mecca. And Prophet sallallahu alaihi wasallam called on us to keep away all the acts of Jahiliyyah, all the acts of barbarism, which at that moment people have accepted Islam newly, and Prophet sallallahu alaihi wasallam started telling them some of the acts that are not, that are prohibited, that are in Jahiliyyah, that are in the barbaric period, that they should go far away from it. And likewise, Prophet sallallahu alaihi wasallam called on us that we should relate with our own wives with goodness. He even said you should fear Allah about your own wives, about women. He called on us to take care of women. Let's try to see that we take care of our wives, take care of our own daughters. Let's give them maximum assistance so that they can be able to do the right thing. Let's try to see that we relate with them in the right way. They are people that are weak. We are the ones that will strengthen them. May Allah subhanahu wa ta'ala assist us. And during that very day, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam called on us to hold to the book of Allah and the Sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, because he made mention that surely there are goodness in them, there is guidance in the book of Allah and the Sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Let's try to see that we hold them as much as we can, to see that we are following them in all what we are doing, in all our life cycle, whether political, economic, social, educational, whatever we are doing, let's hold to the book of Allah, hold to the Sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Let us know and reminding each and every one of us that the democracy we are in is just a period of necessity.
We should take it as something that is necessity, not something that can relieve us from problems, but rather it's something that is giving us problem, continue to give us problem. And we're supposed to do away with it so that we bring what can keep the people of the nation in the right way, that is Kitabullah wa Sunnah Rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. That is the book of Allah and the Sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. In that during very time, Prophet sallallahu alayhi wa sallam called on us about the brotherhood and also taking care of the amana that with us. Make sure that all the trust that are within us, we should take care of it, and also we should shun away from eating usury. That is what is referred as riba. Lastly, today or tomorrow, being Arafah, is a day in which there is need for us to do a lot in seeking and forwarding our request to Allah subhanahu wa ta'ala. It's a day that I need to pass my own problems to Allah, to seek for His own assistance, to seek for whatever I'm looking for. Prophet sallallahu alaihi wasallam called on us to intensify more, much effort, especially tomorrow. And alhamdulillah, being it today, one of the days, Friday, being it Friday, there is a period of Jum'ah in which nobody will forward his own request to Allah subhanahu wa ta'ala except it is being granted. Let's try to do it. And the period that is more accepted is the period of between Asr and Maghrib. Let's intensify more effort and see that we pray to Allah subhanahu wa ta'ala. We forward our own request to Him. We supplicate a lot. And by using the wordings that are used by Prophet alayhi salam, which Prophet sallallahu alayhi wa sallam encouraged us to do it, he said, whoever observed this, whoever said this, what was said by Prophet Nuh, Prophet Yunus alayhi salam, surely whoever said it and request from Allah subhanahu wa ta'ala of anything except Allah subhanahu wa ta'ala granted such to him. So let's try to see that we forward our own request to Allah subhanahu wa ta'ala by saying, La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min zalimin. Do this adhkar and seek forward your own request to Allah. Allah subhanahu wa ta'ala has promised that He is going to grant it. It's even automatic. That is why one of the servants of Allah, who Allah has blessed with wisdom, he's saying, or in a summary, he's saying, don't go and be forwarding your own needs to other human beings, because it's Allah that knows your own request, knows your own needs, not the one, not another person. Because if you are seeking your own needs from other beings, it's like you are complaining, or you are, subhanallah, how can I put it? It's like you are suing Allah subhanahu wa ta'ala, the one who is merciful, to somebody that is not merciful, that is a human being. I'm requesting each and every one of us that wallahi, when we are seeking for something, wallahi, let us pass it to Allah. Let us embark on goodness, good acts, some good acts. Then after that we seek for Allah. Wallahi, it's Allah that said He is going to grant it. In different verses of glorious Quran and also different sayings of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Let's use this opportunity by passing our own request, seeking our own needs, passing our own needs to Allah subhanahu wa ta'ala. He is the one that promised that He is going to grant us. May He subhanahu wa ta'ala grant us the best of what we are looking for. May He subhanahu wa ta'ala avert away from us all our own griefs, all our own problem, all our own fear, whatever we are having, may He subhanahu wa ta'ala throw it away from us so that we earn His own blessings here in this world and in the hereafter. ففي هذا فصلوا على خير البرية الذي أمرنا الله سبحانه وتعالى بأن نصلي ونسلم عليه، فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.